Shettima ina da kishin 'yan ƙasa, ina da kishin ƙasa, amma ka sani gwamnonin nan ba su da kishin al'ummarsu. Yanzu wannan watan kuɗin da aka ba su, ba a taɓa samun kuɗi watan grant wannan aka samu kuɗi ninkin ba ninkin irin wannan karan ba tun daga lokacin Obasanjo.
Naira tiriliyan 1 ɗigo tara da biyar.
aka raba da ɗigo Tara da wani abu. a 36.
Haka aka ce.
To idan To dan To kaga idan ka tashi, jihohin da suka fi kowa yawan mutane sai sun tsira da sama da biliyan 30.
Tiriliyan 2 dai ba kaɗan. ƙanƙanin kuɗi ne. To ana kallon wannan yawan mutane kenan in an tashi rabon?
Ana kallo, ana kallon ƙaramin jiha da bata da mutane, ana kuma kallon babbar jiha da take da mutane. Dama akwai wannan bambancin. To shikenan, sun zo sun faɗi duk inda za a yi, kuma duk inda za a yi ba ci gaban talaka ne a gaban wannan gwamnonin ba, ba kuma ci gaban ƙasa ba ne. Amma tun da an zo an zauna mutum 36, kaga Kashim Shettima ba zai iya rinjayar su ba a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa. Ko da shugaban ƙasa ne ba zai iya rinjayar su ba, saboda sun san irin kuɗin da za a angizo musu, kuma ba wata uwa da za su yi da ita, ba wata uwa da za su yi da wannan kuɗin a jihohinsu illa a ci amanar talakawa. Ai sun daɗe suna zaluntar talaka. Ai babu waɗanda zuwa Ai babu jimana.
Amma ta yaya za ka musu wannan yankan hanzari? Tunda ba a kai ga jallin basu ba ma ballantana.
Babu waɗanda a duniya suka lalata demokuraɗiyyar Najeriya suka mai da ita tasa aljihunsu irin gwamnoni. Ai ba babban masifa da annoba a ƙasar nan irin gwamnoni.
Eh, shi ne nace ya za ka yi musu wannan yankan hanzari tunda ba a kai ga jallin ma turo musu da kuɗaɗen ba, ballantana a ga inda za su yi da su.
Ko ba a kai ba, ai za a kai, tunda doka ta ce dole sai an ba su kasansu. Wannan tiriliyan 2 ba kaɗan ɗin, wallahi sai an bayar, dole ne. Shugaban ƙasa ba shi da ikon da zai riƙe musu.
To kuma an bayar ɗin, baka tunanin zai je ga talakan?
Ƙarya ne, ba zai je ga talaka ba. Waɗannan muyunwatan gwamnonin da suka zo da yunwarsu ta tsiya, da suka zo da babakere, waɗancan gwamnonin ma da suka wuce ya aka yi? Idan aka ce an yi wannan rabon, sai dala ta tashi, su canji dala su ajiye su menene sai inda suka ga dama, saboda talaka ɗan kallo ne. Idan an zo mulki, saboda gwamna shi yake da iko da komai da komai, to a nan zai nuna ikonsa, hatta kwamishinoninsa wallahi sai dai su zama 'yan kallo, kowa ma ɗan kallo ike zama.
To kwamanda, ka ce dama baka goyi bayan a baiwa mutane naira 8,000 sakamakon wannan janye tallafin man fetur.
Wallahi ban goyi da baya ba. Ban goyi da baya ba.
To tuni watakila wannan kira naka ya shiga kunnuwan su waɗanda abin ya shafa. Domin a ƙarƙashin wancan zama da aka yi da shi Sanata Kashim Shettima, an cimma matsayar cewar a jingine wancan batu na baiwa mutane dubu takwas takwas na watanni 6.
Alhaji, wauta ce.
Saboda haka a maimakon haka sai aka ce to a juyar da kuɗin su zamanto idan an tashi sai a ringa sanya wa ma'aikata albashinsu, a ɗan ƙara musu wani abu a kai, sannan kuma 'yan fansho, duk jihar da 'yan fanshonta suke bin jihar bashi, a je a tabbata an biya su haƙoƙinsu.
To kaga wannan ma ina da kyau. Kaga yanzu idan ka magana Jigawa, ba wasu 'yan fansho da suke bin ta kuɗi. Amma nan Kano akwai 'yan fansho. Sannan ga gwamnatin digirgire, gwamnatin banza, gwamnatin da bata da mutunci a cikin al'umma. To don haka idan an yi haka ina da kyau. Amma ina gaya ma a ba mutane 8,000 takwas, ai an raina ma talakawan Najeriya, an mai da mu wawaye, ba mu san abin da muke ba. Miliyan 200 shi sai a ware miliyan 12 a ce su za a ba, banda wauta, wai kuma a ce wata 6. To wata 6 gaba ɗaya nawa za ka samu? Ina jin kuɗin ba zai huce 60,000 ba ko dubu hamsin da wani abu.
To ina laifin tunda dai wanda zai je sama aka ce.
Alhaji, yanzu nan idan ka je sayan kaya wanda za ka yi amfani da shi a gidanka, billahi kayan naira 100,000 za ka zo da shi a Lenin Park.
Amma ya danganta da irin darajar kayan ko?
Kuma bata cika ba. To shi kenan, ya danganta. Yanzu tafi kasuwa, tafi kasuwar Rimi, ka je ka ce kana son tumatir da tattasai. Tafi kasuwar Rimi ka ce kana son albasa. Tafi kasuwar Rimi ka ce kana son taliya.
Tattasai ba an ce a da 1,000 da wani abu ba kwano?
Wa?
Ya ragu akan 4,000 da aka ce amma.
To ai abin da isa dole i ragu, saboda sarki goma zamani goma. Shi ai ka san kowanne kaya a duniya ina da lokacinsa. Idan da a ce ruwa ake samu tuntuni, wannan tsadan ma da ba za ta yi ba, don gero wani wajen ina kunshin ciki. To da a ce ruwa ake samu, da tuni an ci sabon gero, da wannan masifar ta sauka. To shi yasa maganar da aka yi gaskiya ne, kuma Kashim Shettima muna gode masa ƙwarai da gaske. Ai shi yasa muka ce masana tattalin arziki ne guda biyu suka haɗu.
Ɗan Juma da ɗan Jummai.